Ka yi makarantar kwana kuwa? Ƙawata, wace boarding school kika yi? A makarantu da dama, ɗalibai na ɓullo da wata al'ada ta haɗa abincinsu guri ɗaya, a dafa tare har a ci abinci tare. Mafi yawa a makarantun kwana ake samun wannan al'ada. A mafi akasari, kafin zuwa karatun gaba da sakandare, ana kai ɗalibai makarantun kwana, wato boarding schools ne a matakin karatun sakandare. A can ne idon yara ke fara buɗewa da sabbin abokai waɗanda ake fara gina rayuwa tare da su. Masana ilimi na cewa wannan al'ada na sanya yara su yi wayo, su iya rabo idan buƙatar hakan ta taso, su ma iya tattala abinci ta yadda zai yi auki. Amma Maimuna, wata da ta taɓa yin makarantar kwana, ta ce ana samun waɗanda ke cutar ɗalibai su kwashe abincin su bar su da siɗi, wanda ta ce hakan na ƙara sanya wa ɗalibi ko ɗaliba su ƙara wayo. Amma dai Maimuna ta ce hakan kuma wata taimakekeniya ce tsakanin 'ya'yan masu kuɗi da masu ƙaramin ƙarfi da karatu ya haɗa su. Wace ƙawarki ce kike tunawa a makarantar kwana a duk lokacin da aka zo cin abinci? Kai kuma wani abokinka ne yake fara zo maka a rai a lokacin da kuka yi boarding school? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.